إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Masu sauraronmu da masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin da muke yin bayani akan manufofi da kuma hikimomi waɗanda hukunce-hukunce na musulunci waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sauka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ƙunsa. A baya mun yi bayani akan wasu daga cikin hikimomi da wasu daga cikin hukunce-hukunce suka ƙunsa wanda ya yake da alaƙa da abubuwa da yawa. Daga ciki mun yi bayani akan hikimomin azumi, hikimomin aikin hajji, hikimomin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wato hisba da sauransu. A wannan zama na 15 wanda shine zama na ƙarshe da za mu yi a wannan tasha ta Wisal mai albarka, za mu rufe wannan darasi ko kuma waɗannan darussa da bayani akan hikimomi waɗanda za mu iya fa'idantuwa da su game da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da su ko kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Sannan kuma a dai wannan zama namu za mu yi bayani akan idan ya kasance mutum ya haɗu da umarni guda biyu, ma'ana wani lokacin za ka ga cewa akwai wasu sunnoni guda biyu sun zo a guri guda, ko kuma ya zama mutum akwai farilloli guda biyu waɗanda ya kamata ya aikata su, to yaya zai yi da waɗannan farillolin guda biyu? Ko kuma mutum ne misali ya shiga cikin wata larura ko cikin wata matsala wanda ba yadda zai yi sai ya aikata wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, to ya ya kamata ya yi a lokacin da ya shiga cikin larura ko kuma matsala ta yadda babu yadda zai yi, dole sai ya aikata wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta? Shin yana da sauƙi a shari'a? Idan kuma yana da sauƙi, to ya ya kamata ya yi wajen aikata wannan abun? Wanda malamai suna cewa wannan ta'arudul masalih da kuma ta'arudul mafasid. Idan muka zo abu na farko, wato dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayi da wasu nau'uka na hukunce-hukunce da kuma dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana bayi wasu abubuwa na hukunce-hukunce. Farko dai yana da kyau mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci bayi kuma bai bar su kara zuba ba, kamar yadda Allah yake cewa a yahsabul insanu ay yutraka suda. Yanzu ɗan adam yana tunanin za a bar shi haka kara zuba ne, ma'ana min ghairi an yi Umar walam yunha, ba tare da an umarce shi ba kuma ba tare da an hana shi wani abu ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki bai halicci bayi saboda wasa ba, kamar yadda yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Yanzu kuna zaton cewa mun halicce ku ne da wasa, ma'ana mun halicce ku ba tare da wata manufa ba. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci bayi ne domin wata manufa, shine domin su bauta masa. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah yake cewa ba na buƙatar wani arziki daga wajensu, na halicce su ne kawai ba don wani abu ba illa domin su bauta min. Akwai hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayi da nau'uka na hukunce-hukunce, sannan kuma ya hana su nau'uka na wasu daga cikin matsaloli waɗanda suke faruwa a al'amuransu na rayuwarsu ta duniya. Abu na farko dai shine Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya kare addinan bayi da hankulansu da mutuncinsu da kuma jikinsu da kuma ɗabi'unsu da kuma dukiyoyinsu. Yanzu idan muka duba wasu daga cikin abubuwan da Allah ya umarta, ya umarta ne domin ya kare addini, kamar yanzu umarni da ya yi da tauhidi. Sannan wasu abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarta da su ya yi su ne domin ya kare tsatsan ɗan adam, kamar yanzu aure da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi. Wasu daga cikin abubuwan da Allah ya umarta, ya yi umarni da su ne domin ya kare jikin ɗan adam, kamar yanzu da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da cewa mutum ya dinga cin abu kyakkyawa.
Sannan wasu daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da su, ya yi hakan ne domin ya kare hankulan 'yan adam. Kamar yanzu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa a dinga neman ilimi, wanda neman ilimin nan yana daga cikin abin da yake ƙarfafa hankali kuma yake taso da shi, ta yadda hankalin zai zama ya yi daidai da yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙatar shi. Don haka dukkan wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarta, za ka ga ya ƙunshi wata maslaha. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yakan hana bayi wani abu domin ya kare musu addininsu, ko ya kare musu hankulansu, ko kuma ya kare musu jikinsu, ko ya kare musu ɗabi'unsu. Kamar yadda za mu fahimta a cikin addini, a ɓangaren addini misali, Allah ya hana shirka domin ya kare addini, sannan kuma ya hana shan giya domin ya kare hankali, sannan ya hana kashe rai ba tare da haƙƙi ba domin ya kare ran ɗan adam. Daga cikin sabubba, daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni kuma ya yi hani, shine domin ya sadar da bayi zuwa rahamarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ayyukan da bayi suke aikatawa wani ɓangare na dalilan da zai sa ya shigar da su rahamarsa ko kuma ya shigar da su azabarsa. Ko kuma ya shigar da su azabarsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa afa naj'alul muslimina kal mujrimin, afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Yanzu zai yi mu sanya musulmai kamar mujrimai saboda aikin su ba ɗaya ba ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayi ya kuma hana su domin ya jarraba su. Wanda ya yi biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki sai ya zama ɗan aljanna, wanda kuma ya ƙi biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki sai ya zama daga cikin 'yan wuta. Amma dai kar mu manta cewa duka gaba ɗaya ba yadda za a yi mutum ya shiga aljanna sai da rahamar Allah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani wanda zai iya shiga aljanna da aikinsa. Aka ce har kai ya ce hanni sai dai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya rufe ni da rahamarsa. Yana daga cikin hikimomi da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni kuma ya yi hani, saboda ya gyara wa bayi addininsu da kuma duniyarsu. Yanzu idan da a ce Allah Maɗaukakin Sarki ya bar bayi kara zube, to kowa da zai yi abin da ya ga dama a duniya. Idan da Allah Maɗaukakin Sarki ya bar bayi kara zube, to kowa da sai ya zama yana yin abin da ya ga dama a duniya. Yanzu misali a ce Allah Maɗaukakin Sarki bai hana shan giya ba, kaga shikenan wani idan ya sha giya sai ya je ya kashe wani, kaga an samu ɓanna. Don haka umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da kuma hanin da ya yi, ya yi shi ne domin maslahar bayi da kuma tabbatar da bauta gare shi shi kaɗai. Idan da ba a yi haka ba, wannan sai ya jawo sai ya zama mutane kowa yana yin abin da ya ga dama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Darasi na gaba shine wasu lokutan za ka ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka da abubuwa daban-daban. Wani lokacin sai ka ga waɗannan umarninnukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka daban-daban, sai ka ga sun taru a guri ɗaya. Ma'ana wani lokacin za ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka da abu kaza, ya kuma umarce ka da abu kaza. To waɗannan abubuwan wani lokacin sukan faru a lokaci guda. To idan waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka da su, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara waɗannan abubuwan suka faru a lokaci guda, kuma ya kasance ba ka da yadda za ka yi ka iya yin su tashi ɗaya, to a sauƙi na shari'a sai shari'a ta baka dama cewa ka zaɓi guda ɗaya ka yi. Ma'ana idan ya kasance abubuwa guda biyu suka haɗu a lokaci guda, kuma ba yadda za ka yi ka iya haɗa waɗannan abubuwan ka yi su tare, to sai ka ɗauki guda ɗaya ka yi daga ciki. Wanne za ka ɗauka a ciki? Duk lokacin da ya kasance ka samu abubuwa guda biyu waɗanda Allah ya umarta a guri guda, kuma babu yadda za ka yi ka iya haɗa su ka yi su gaba ɗaya, to sai ka ɗauki wanda ya fi girman lada ko kuma wanda aka fi buƙatar shi. Saboda wani lokacin zai iya yiwuwa ba wanda ya fi girman ladan ya kamata ka yi a gurin ba, a'a, za ka yi wanda aka fi buƙatar shi ne. Akwai misalai masu ɗimbin yawa. Ma'ana yanzu misali mutum ne ya zama cewa ga abin da yake na wajibi ga kuma abin da yake na sunna sun haɗu a guri ɗaya. Kaga a nan gurin zai ɗauki wanda ya fi ƙarfi ne, shine sai ya ɗauki sai ya aikata abin da yake na wajibi, saboda wajibi ya fi lada.
Ya fi kuma girma a wajen Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin hadithul qudusi: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alai. Bawa na bai kusance ni da wani abu ba fiye da abin da na farlanta masa. Misali, yanzu mutum ne aka tsayar da sallah. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma manzansa sun yi umarni da yin nafiloli. Sai ya zama cewa an tada sallah, kana so ka yi nafila. To a nan gurin sai ka bar yin nafilar, sai ka shiga ka yi sallar farilla. Ina nufin an tada sallar farilla, gashi kuma kana so ka yi nafila. To shikenan, a nan gurin sai ka bar wannan sallar nafilar, sai ka tsaya ka yi sallar farilla kawai. Abu na biyu, mutum ne yana so, daga cikin misalai na wannan ka'idar wacce ake ce mata ta'arudul masalih, ma'ana ya zama abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarta sun haɗu a guri ɗaya, to yaya za ka yi da su? To suna da misalai da yawa, shine muka kawo misali na farko. Misali na biyu shine yanzu misali mutum ne ya zama cewa yana zakka ta wajaba a gare shi, kuma akwai sadaka ta sunna da ya saba yana yin sadaka duk ranar Juma'a, kuma ga zakka, kuma ba zai iya haɗa su gaba ɗaya ya yi su ba. To a nan gurin sai ya gabatar da zakka ta wajibi. Akwai daga cikin misalan da malamai suke kawowa shine mutumin da ake bin shi azumin watan Ramadan, to bai halatta a gare shi ya je ya yi azumin nafila ba. Duk da dai wannan matsala ce wacce malamai sun yi saɓani a kanta, amma dai tabbas abin da ya fi dacewa kuma ya fi mahimmanci shine mutum ya yi ƙoƙari ya fara sauke abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta masa. Daga cikin misalan wannan ka'idar shine idan ya kasance wajibai guda biyu suka haɗu a guri guda, yaya za ka yi da su? Yanzu misali mutum ne ya ce wallahi idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka yi min bishara cewa na ci jarrabawa, to zan yi sallah raka'a biyu. Ana daidai lokacin da aka yi mai bishara da cewa ya ci jarraba, sai daidai da lokacin da za a tayar da sallar farilla. Kaga wannan sallar da ya wajabta wa kansa ta wajaba a kan shi. To amma kuma tun daga sallar farilla, tun da ita ce gaba, to sai fara gabatar da sallar farilla ne akan wannan sallar ta bakance wacce ya wajabta wa kanshi. Sannan daga cikin misalan wannan ka'idar ta ta'arudul masalih, ma'ana idan umarni guda biyu suka zo a guri guda ɗaya kuma ba za ka iya yin su gaba ɗayansu ba. Daga cikin misalai akan haka shine mace ce mijinta ya umarce ta da saɓanin abin da babanta ya umarce ta, kuma duka umarnin guda biyu ba su saɓa wa Allah ba. To a nan gurin za ta gabatar da umarnin da mijinta ya bata akan umarnin da mahaifinta ya bata, saboda miji yana gaba a wajen haƙƙi akan mace fiye da mahaifinta bayan ya aurar da ita. Ana gabatar da biyayya ga Allah akan biyayyar duk wani mahaluki. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka da abu, kuma ya zama cewa ga wani mahaluki shi ma kuma ya umarce ka da wani abu, to za ka gabatar da biyayya ga Allah ne, saboda biyayya ga Allah ita ce gaba da komai. Daga cikin misalan wannan ka'idar shine idan ya kasance sunnoni guda biyu suka haɗu a guri guda kuma ba za ka iya yin su gaba ɗaya ba, to yaya za ka yi? A nan gurin shi ma za ka gabatar da afuwan wacce tafi lada, wacce tafi girma a wajen Allah. Saboda haka yanzu misali da ratibatu zuhur da kuma sunan mutlaka. Yanzu misali ka shigo masallaci, ya rage, ka saba kana yin nafila ta haka kawai, ba tare ba nafilolin da musulunci ya sanya su kafin wata sallah ba, kamar kafin azahar da kuma misali bayan sallar magarba da bayan isha. Ka saba kana yi, sai ya zama kuma lokaci ya ƙure, ga kuma nafiloli waɗanda ake yi kafin sallah ko kuma bayan sallah wanda addinin musulunci ya haɗa su da bayan sallah. To a nan gurin za ka gabatar da sunanin rawatib ne. Abin da ake kira da sunanin rawatib shine raka'o'i guda biyu da ake yi kafin sallar asuba, da raka'o'i guda huɗu da ake yi kafin sallar azahar, da raka'o'i guda biyu da ake bayan sallar azahar, da raka'o'i guda biyu da ake yi kafin sallar la'asar, da kuma raka'o'i guda biyu da ake yi bayan sallar magarba, da kuma raka'o'i guda biyu da ake yi bayan sallar isha. Daga cikin misalan wannan ka'idar shine duk wata ibada wacce ta zama cewa amfaninta Bai tsaya a karan kan wanda ya aikata abun ba, to za a gabatar da ita akan ibadar da ta tsaya akan shi wanda ya yi aikin kawai. Kamar yanzu misali, daga cikin misalan da malamai suke kawowa, misali mutum ne yana da wasu matsaloli na ilimi waɗanda aka tambaye shi bai san su ba, zai zauna ya yi bincike don ya amfanar da mutane, ga kuma tsayuwar dare, kuma ana buƙatar matsalolin nan da gaggawa, to zai gabatar da bincike akan waɗannan matsalolin akan yin sallar nafila, saboda ita sallar nafila amfaninta ya tsaya ne a iya shi wanda zai yi sallar. Shi kuma wannan ilimin shi kanshi zai amfana, sannan kuma waɗanda ilimin zai kai zuwa gare su, su ma za su amfana. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida shine idan kana da sadaka, to gara ka ba wa makusancinka da ka ba wa wani miskini wanda yake nesa da kai a dangantaka ta jini. Dalili akan wannan ƙa'ida shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqa was-sadaqatu alal qaribi sadaqatun wasila. Sadaka ga miskini sadaka ce kawai, amma sadaka ga wanda yake makusancinka sadaka ce da kuma sada zumunci. Don haka idan kana da ₦10, ga wani miskini can yana buƙata, ga kuma wani makusancinka shi ma yana buƙata, to a nan gurin idan ka zo sai ka gabatar da sadakar da za ka bawa makusancinka akan sadakar da za ka bawa miskini. Wannan kenan. Abu na gaba shine wani lokacin yana faruwa sai ya zama cewa sai ka ga wani lokacin bawa yana cikin wata larura ko kuma wani abu ya same shi ta yadda ba yadda zai yi, dole sai ya aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Idan ya zama bawa sai ya aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, ba yadda zai yi, to sai ya zaɓi abin da ya fi ƙanƙancin haramci a cikin abubuwan da ya haɗu da su. Kamar yanzu misali, mutum ne yake da abubuwa guda biyu waɗanda suke duk asalin abubuwan nan haramun ne ko kuma makaruhai ne, to kuma ba yadda zai yi, dole sai ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. To a nan gurin sai ya zaɓi wanda ya fi sassaucin haramci ko wanda ya fi sassaucin karhanci sai ya aikata. Wannan malamai suna ce mai ta'arudul mafasid, ko kuma irtikabu a khaffi dararain aula min irtikabi a azamihima. Ma'ana mutum ne yanzu a ba shi da yadda zai yi, ya shiga wata matsala ko ya shiga wata larura, ga kuma abubuwa guda biyu waɗanda Allah ya haramta ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karhanta su. To a nan gurin sai ya zaɓi guda ɗaya daga ciki wanda ya fi ƙarancin haramci sai ya aikata shi. Akwai misalai da yawa a ƙarƙashin wannan ƙa'idar. Daga cikin misalan ƙa'idar shine aikin Khidir. Khidir yana cikin tafiya sai ya ga wani jirgin ruwa, sai ya ɓalla wani allo daga cikin allunan da suke jikin jirgin ruwan. Me yasa ya haka? Saboda akwai wani sarki ya kasance duk lokacin da ya ga wani jirgin ruwa, ya ga wani jirgin ruwa mai kyau, to yakan ƙwace shi. To don haka Khidir sai ya ƙoƙari wajen aibanta wannan jirgin ruwa ta yadda idan wannan sarkin ya ga wannan jirgin ruwan ba zai ce zai anshi wannan jirgin ruwan ko kuma ya ɗauke shi ko kuma wani abu makamancin haka ba. Kaga aikin da Khidir ya yi a nan gurin ɓanna ne, domin ya rage wa shi wancan jirgin ruwan kima. To amma kuma idan da ya bar shi za a ƙwace shi gaba ɗaya, ta yadda wannan kuma zai zama ya fi girman ɓanna. Don haka sai ya zama a nan gurin abubuwa ne guda biyu waɗanda dukkansu ba su halatta ba, to amma kuma saboda larura da kuma ba yadda za a yi dole sai an aikata guda ɗaya, sai shi Khidir sai ya ɗauki guda ɗaya sai ya aikata shi. Yana daga cikin misalan haka, yanzu misali mace ce ta mutu, bayan ta mutu sai ya zama cewa kuma akwai yaro a cikinta, shi kuma bai mutu ba yana motsi. Kaga mamaci yana da daraja, saboda haka tsaga cikinta akwai matsala. Sannan kuma barin yaron a cikinta har ya mutu shi ma kaga akwai matsala. Saboda haka a nan gurin sai a aikata abin da ya fi sauƙi wajen muni, shine sai a tsaga cikinta sai a ciro wannan yaron. Saboda tsaga cikinta ya fi sauƙi fiye da barin yaron ya mutu haka a yi asarar rayuwar shi. Musamman kuma a irin zamanin yanzu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka samu ci gaba Aka samu ci gaba na zamani ta yadda ana iya yin operation ma ba tare da an sha wata wahala ba. Yana daga cikin misalan ƙa'ida shine mutum ne ya rasa abin da zai ci, ga akuya matacciya, ga kuma akuya wacce ba ambaci sunan Allah ba lokacin da za a yanka ta. Kaga a nan gurin kowanne haramun ne a wajen malamai. Na biyun akwai saɓani, amma na farkon haramun ne a asalinsa, ma'ana mushe. To a nan gurin sai ka ɗauki wanne ya fi sauƙin haramci, shine sai ka ɗauki akuyar da ba ambaci sunan Allah ba lokacin da za a yanka ta, domin ta fi sauƙin haramci fiye da akuyar da take mushe. Saboda shi mushe haramun ne bittifaƙil ulama, amma akuyar da ba ambaci sunan Allah ba kuwa akwai malaman da suka halatta za a iya ci. Kaga wannan sai yake nuna cewa kenan ita wannan ɗin ta fi ƙarancin haramci, saboda haka sai a yi amfani da ita. Daga cikin misalan ƙa'idar, mutum ne ya ɗau harama da aikin hajji, sai ya ga abin farauta ga kuma mushe, wanne ya kamata ya ci? Kaga a mutumin da ya ɗau harama da aikin hajji bai halatta ya farauta ba, kamar yadda kuma bai halatta ga musulmi ba ya ci mushe. To amma a nan gurin duka biyun sun haɗu, saboda haka wanne ya kamata ya ɗauka ya yi amfani da shi? A nan gurin mafi ingancin zance shine sai ya ci a wannan sai ya farauci wannan abun farautar, amma ba zai ci mushe ba, saboda shi wancan abun farautar ya halatta a wasu lokutan, a wasu lokutan ne bai halatta ba, shine lokacin da mutum ya riga ya shiga ya yi harama da aikin hajji. Saɓanin mushe kuwa asali a kowane lokaci bai halatta ba sai idan mutum ya shiga halin larura. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar, mutum ne ya zama yana cikin jin yunwa, yana cikin tsananin jin yunwa, a sai ya samu afuwan dabbobi guda biyu. Dabbar farko karya ce, dabba ta biyu kuma akuya ce, dukkansu sun mutu. Kaga a nan gurin sai ya ci mushen akuya, ba zai ci mushen karya ba. Saboda me? Saboda ita karya ko tana raye ma bata halatta ba balle ta mutu. Ita kuma akuya ta halatta a ci idan tana raye in an yanka ta, amma bayan ta mutu ne bai halatta a ci ba. Kaga wannan sai ya zama cewa kenan ita akuya ta fi sauƙin haramci fiye da a karya, duk da dai cewa dukkansu a mace suke. Yana daga cikin misalan ƙa'idar wanda malamai suka faɗa, mutum ne tsananin buƙata ta kama shi, yana da tsananin buƙata, ma'ana sha'awa ce ta kama shi, ba shi da yadda zai iya yi. To kuma yana da mata biyu, ɗaya daga cikin matan nasa tana azumi, ɗaya kuma tana haila. To a nan gurin wacce zai karya wa azumi kenan? Saboda me? Idan kuma bai sadu da ɗaya daga ciki ba, to dole zai iya zuwa ya yi zina. To kuma matansa gashi ɗaya tana haila, ɗaya kuma tana azumi, yaya zai yi kenan? Kaga karya azumin mutum haramun ne, tunda azumin farilla ne muke nufi a nan gurin. Sannan kuma saduwa da mace mai haila shi ma haramun ne a nan gurin, yaya zai yi kenan? Malamai suka ce sai ya sadu da wacce take yin azumi. Saboda me? Saboda ita wacce take yin azumi akwai guraren da aka halatta cewa ta sha azumi saboda larurar wani. Kamar yanzu misali, ya halatta ga mace ta sha azumi idan ta ji tsoron ɗanta, kamar tana shayarwa. Ya halatta ga mace ta sha azumi idan ta ji tsoron cikinta, kamar tana da ciki za ta iya shan azumi. Amma mace mai haila babu gurin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta cewa a sadu da ita. Yana daga cikin misalan ƙa'idar da wasu daga cikin malamai suka tafi a kai shine mutum ne maniyyi ya masa yawa, saboda haka ba yadda zai yi da wannan maniyyin. Idan bai bi wata hanya ya fitar da wannan maniyyin ba, kamar yi amfani da hannunsa, to dole a ƙarshe zai je ya yi zina. Dole a ƙarshe zai je ya yi zina. Don haka wasu daga cikin malamai sai suke cewa ya halatta a gare shi ya auri hannunsa ya fitar da wannan maniyin. Saboda me? Saboda yin zina ya fi tsananin haramci akan auren hannu. Amma wasu malaman suka ce duka guda biyun ba su halatta ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa mutum yana biyan buƙatarsa ne kawai ta hanyoyi guda biyu, kamar yadda yake cewa a cikin Suratul Mu'minun da kuma Suratul Ma'arij: Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Allah ya yabi mu'mine da cewa suna katange farjinsu daga barin zina, illa ala azwajihim, kawai sai ga matayensu, da kuma aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damarsu ta mallaka. Daga cikin misalin wannan ƙa'ida shine idan misali mutum ga alharir ga kuma tufan da aka sato shi, yana so ya yi sallah, wanne ya kamata ya amfani da shi? Ba yadda zai inda ya bai ɗauki ɗaya daga ciki ya yi amfani da shi ba, sai dai ya yi sallah tsirara. A nan gurin malamai suke cewa sai ya ɗau tufan hariri sai ya yi sallah da shi, saboda shi tufan hariri akwai gurin da aka halatta wani ɓangare na harir ɗin. Kamar yanzu idan mutum yana fama da cuta wacce take ta susa, ya halatta zai iya amfani da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Azubair sauƙi na cewa zai iya amfani da alharir saboda a wannan cutar ta susa wacce ta same shi. A wannan wasu daga cikin misalai kenan wanda mutum zai yi ta'amuli da su idan ya kasance ya samu sama da umarni ɗaya suka ci karo da juna a guri guda, kuma ba zai iya aikata su duka ba. Saboda sauƙin shari'a sai ta ba shi dama cewa ya zaɓi wanda ya fi girma a ciki sai ya aikata. Kamar yadda kuma idan misali abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shi suka haɗu guda biyu a guri ɗaya, kuma babu yadda zai yi, dole sai ya aikata guda ɗaya, sai shari'a ta halatta masa cewa zai zaɓi wanda ya fi sauƙin haramci ko wanda ya fi sauƙin karhanci sai ya aikata shi. Sai dai malamai suna cewa wani lokacin za ka iya samun wani abin shine almafdhul, ma'ana shine yake da ƙarancin daraja akan ɗayan da yake tare da shi, amma kuma idan suka ci karo da ɗayan da yake tare da shi, duk da cewa wancan ɗayan ya fi shi daraja, to amma ana fifita cewa ya aikata wannan abin wanda ya fi ƙarancin daraja saboda wasu dalilai. Daga cikin dalilai akan haka shine idan ya kasance wannan ibadar ana buƙatar ta a daidai gurin. Kamar yanzu misali al'azkar, azkarus sala, azkar ɗin da ake yi bayan mutum ya yi sallah. Kaga waɗannan azkar ɗin da ake yi bayan mutum ya yi sallah, kaga ba su kai darajar karatun Alƙur'ani ba, tunda Alƙur'ani shine afdalu dhikr. To amma bayan mutum ya yi sallah azhar, idan da zai yi tambaya me ya kamata ya yi, da ya karanta Ƙur'ani da kuma ya yi subhanallah sau 33, alhamdulillah sau 33, wallahu akbar sau 33, wanne ya kamata ya yi? Sai mu ce abin da ya fi kamata ya yi shine ya yi subhanallah sau 33 har zuwa ƙarshe. Saboda me? Saboda ita ce ibadar da ake buƙata a daidai wannan lokacin. Saboda haka kaga wannan yake nuna mana cewa kenan duk ibadar da ake buƙatar ta a daidai lokacin da ta samu mukallaf, ma'ana wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta masa ibada kenan, idan ibada guda biyu suka same shi, ɗaya ta fi ɗaya, to zai aikata wacce take da ƙarancin daraja in dai ya kasance ita ake buƙata a daidai wannan lokacin, kamar al'azkar waɗanda ake yi bayan sallah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Wannan shine darasi na 15 kuma na ƙarshe daga cikin darasa waɗanda suke bayani akan manufofin shari'ar Musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mana albarka a cikin waɗannan darsa da muka yi, ya sa su zama amfani gare ni da kuma gare ku masu sauraro masu kuma kallon mu. Kuma godiya ta musamman ga Kanatul Wisal wacce ta ba mu dama wajen gabatar da waɗannan shirye-shirye. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin rayuwar waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan tasha. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu ta zama mai albarka. Kuma yana da kyau waɗannan abubuwa da muka karanta na manufofin shari'a mu riƙe su, domin sanin manufofin shari'a yana taimakawa wajen sanin girman Allah Maɗaukakin Sarki da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sanin manya-manyan abubuwa waɗanda addinin nan namu na Musulunci ya ƙunsa. Sannan kuma zai taimaka wajen shi bawa ya zama ya samu natsuwa lokacin da yake aikata waɗannan abubuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام.